إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, ‘yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin karatunmu na A Faro Daga Tushe, inda a wannan majalisin muke karatun littafin Ahalari. Wannan shine karatu na shidda bayan mun daɗe mun yi ma wajen sati 3 ko abin da ya yi kama da hakan ba mu yi karatu ba. Kamar yadda muke faɗi, wannan karatun mun ƙirƙire shi ne domin kafa ta Facebook da kuma wani abu da ya kama da shi na social media, amma baya hana wata ran kila ya shiga cikin talabijin ko gidan rediyo ko wani abu da ya kama da haka. Kuma mun ƙirƙire shi ne muna yi ranakun Litinin da Talata, radda uzuri ya samu sai a daddaka na baya. Duk cikin karatun da muke na A Faro Daga Tushe ba wanda yake buƙatar kulawa kamar Ahalari. Misali, ba a cewa abu yana da wahala, amma dai shi ya fi buƙatar ƙarin attention da ƙarin kulawa da ƙarin ba da hankali. Don haka radda karatun ya samu, satin da karatun bai samu ba, sai a koma na baya a koma saurarawa domin a daddaka. Mu dai fatanmu shine ya kasance an fahimta kuma an bauta ma Allah akan basira, an bauta ma Allah akan hujja. Sannan ƙoƙarin da muke iya yi, wanda radda muke da dama mu yi, radda ba mu da dama kuma muna fatar sai a yi uzuri. A karatu na biyar mun tsaya wanka, mun faɗi farillan wanka da sunnonin wanka da mustahabban wanka, nan muka tsaya. Yau za mu tashi fasali wanda zai muna magana game da wanda ke da janaba, abubuwan da baya halatta ya yi. Malam ce faslun, fasali, la yahillu lil junubi dukhulul masjidi, baya halatta ga mai janaba ya shiga masallaci. Mai janaba baya shiga masallaci. Wannan muna yi ne akan fiqhun Malikiya. Kuma in kana da aƙida ta Ahlus Sunna, aƙidarka a babin Allah da sunayen shi da siffofin shi da manzanni da tashin kiyama da mala'iku, aƙida ce ta Ahlus Sunna, wanda ke ita ce aƙidar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce aƙidar sahabbai, ita ce aƙidar Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, ita ce aƙida ta wadda ta inganta daga Abu Hanifa, ita ce aƙida ta manyan malamai. To kowace mazhaba kake ta fiqhu baya cutar da kai. Kowace mazhaba kake ta fiqhu baya cutar da kai, in dai aƙidar ka aƙidar Ahlus Sunna ce. Daɗa aƙidar fiqhu da kai amfani da shi na mazhaban Malikiya ne, ko mazhaban Hanafiya ne, ko mazhaban Shafi'iyya ne, ko mazhaban Hanabila ne, ko mazhaban Zahiriya ne, ko mazhaban Ahlul Hadisi ne, ko ma taƙalidin wasu malamai kai wanda sun shahara da ilmin fiqhu, kamar kawai kai da suka zo daga baya, kamar kai taƙalidin Imamu Nawawi kai gaba ɗaya a fahimta ce ta fiqhu, ko taƙalidin Ibn Taymiyyah kai gaba ɗaya, ko taƙalidin Ibn al-Qayyim kai gaba ɗaya, ko taƙalidin Ibn Hajar kai gaba ɗaya, ko taƙalidin Shaukani kai gaba ɗaya, ko mutanen da suka zo daga baya-bayan nan, fahimtar ka ta fiqhu ka tafi akan fahimtar Bin Baz ne, akan fatawoyin Bin Baz ka gina addininka, ko akan fatawoyin Sheikh Nasiruddin Albani, ko akan fatawoyin Muhammad bin Salih Uthaymin, ko akan fatawoyin wani jigo, wani kusan malami, la yadurruka. In dai aƙidarka aƙida ce ta Ahlus Sunna, kana itiƙadin abin da ya tabbata cikin Qur'ani game da Allah da hadisai ingantattu game da Allah, game da rububiyya, game da uluhiyya, game da asma'u wa sifat, kana ƙudurtawa game da manzanni, game da ranar lahira, game da a wannan fiqihu na fahimta na ibada akwai saɓanin malamai. Akwai fahimta wadda wanda ke tafiya akan mazhabar Imam Malik suka yi, fahimta wadda ke tafiya akan mazhabar Imam Shafi'i suka yi, wata ka samu dukkanin su wasu sun zo daga baya ma sun fita daga wannan fahimta. Akwai fahimtar mazhabar Zahiriya, akwai mazhabar Ahlul Hadith. Mazhabobi sun kai 85 wanda aka sani aka ruwaitowa. In aqidar ka aqidar Ahlus Sunnati wal Jama'a ne wajen fiqhu, wa'annan abubuwan duk ijtihadi ne. Zai yi wata ran gaskiya yadda Malikiya ta faɗi ta daidai ne, zai yi ma abin da kake fahimta shine gaskiyan ba shine gaskiyan ba. Zai yi kai kana da wani naka ijtihadi da ka buga akan wani hadisi, da shi kuma wani ya buga nashi ijtihadi akan wani hadisi, ba dole ba ne daidai ta kasance gare ka ko ta kasance gare shi. Duk da cewa ƙauli rajihi shi ma fahimta ne, sentiment ne. A ce malamai sun yi saɓani, Malikiya sun tafi akan kaza, Shafi'iya sun tafi akan kaza, amma ƙauli mafi inganci, duk wanda ya ce ƙauli mafi inganci inda kake, In ka ce ƙauli mafi inganci shine ƙaulin Malikiya, ai dama ai shine mafi inganci inda Malikiya kafin kai, ba kai ka gano mafi inganci ne ba yanzu. Amma inda Shafi'iyya su san ba su yarda da cewa shine ƙauli mafi inganci ba. In ka ce ƙauli mafi inganci shine ƙaulin Shafi'iyya, eh, dama shine tun kafin ka faɗi su Shafi'iyyan su inda suke shine ƙauli mafi inganci don suka gina shi. Malikiya san ba su yarda da cewa wannan shine ƙauli mafi inganci. Wato matsala ce ta ijtihadi. Duk abin da ya shafi fiqhu matsala ce ta ijtihadi. Insha Allah in aqidar ka tana akan aqida Ahlus sunna, akan abin da duk suka yi ijma'i wa'annan wajen aqida, wajen sunayen Allah da siffofin Allah, duk sun yi ijma'i Allah ɗaya ne, shi kaɗai ya cincinta a bauta ma. Duk sun yi ijma'i tabbatar ma Allah sunayen shi da tabbatar ma Allah siffofin shi. Duk sun yi ijma'i akan Qur'ani magana Allah ce ba halitta Allah ba ce. Duk sun yi ijma'i akan Allah yana ji, yana gani, yana magana. Allah yana da duk siffofin da ya tabbatar ma kai ne cikin Qur'ani da sunayen da ya tabbatar ma kai ne da wanda Annabi ya tabbatar mai hadisai ingantattu. Duk sun yi ijma'i akan ranar lahira akwai ta. Duk sun yi ijma'i akan azabar kabari akwai ta. Duk sun yi ijma'i akan cewa akwai wuta akwai aljanna. Duk sun yi ijma'i. Don ka samu bambanci akan matsalar fiqh ba matsala ba ne. Wasu su kamar Malikiya suna ganin cewa da duk mazhabobin guda huɗu mai janaba baya shiga masallaci. Wani yana ganin a babu dalili, mai janaba yana iya shiga masallaci. Duk wannan ɗan ƙaramin matsala ce. Wannan ana ce mai fiqhul asgar, fiqhu ne mai ƙarami wanda yake zai yiwu su ne da gaskiya. Wanda zai zo ya ce a kaza kaza, Imamu Shaukani ya ce kaza, ya faɗi dalili kaza, zai yi Imamu Shaukani shine daidai, kuma zai yi ba dole ba ne don Imamu Shaukani ya dogara ga hadisi kaza zan shine daidai. Zai yi hadisin da suka dogara gare shi shi yafi ƙarfi. Zai yi fahimtar istinbadin su shi yafi na Imamu Shaukani. Wannan matsaloli na ijtihadi. Don haka lokacin da muke karatu a faro daga tushe, muka ce a faro daga tushe ne. Mu za mu yi shi yadda yake a cikin waɗannan littattafan. Idan ka ji ina fatawa gaba an tambaye ni ina fatawa da wani hadisi da ya saba mai Ahalari, wannan ƙaramin matsala ce. Abu ne wanda yake hadisi ni gani wanda ya inganta ko wani ƙauli ni gani da wata mazhaba wanda ya fi burgewa, kai baka kai can ba. Ni ma a lokacin da ni faro Ahalarin shi kaɗai ni sani da abin da a ciki. Don haka in mun gama Ahalari ya kasance kai nan ka tsaya kuma zaka bauta ma Allah da abin da a cikin Ahalari, daidai kake. In ka ce ba za ka bauta ma Allah da abin da a cikin Ahalari ba, za ka ƙara gaba ka ƙara nema, daidai kake, yafi babi aula. Don haka duk abin da muka faɗi cikin Ahalarin nan, ka ji wani malami yana fatawa da hadisi ingantacce wanda ya saba mai, to ka bi wancan fatawar da malamin ke yi da hadisi ingantacce. In baka ji wani malami na fatawa da hadisi ingantacce ba, ka riƙe wannan, yafi ka yi fatawa akan jahilci. Wannan shi daidai ne. Wancan hadisin ma da ka ji ana fatawa da shi daidai ne. Wancan hadisi an fatawa da shi ne akan wata mazhaba. Wannan kuma dama ba hujjoji ake kawo ba, shi ma na nashi hadisai wannan fahimtar. Don haka abin da nake gaya maka, duk abin da ya zo cikin Ahalari haka za mu karanta shi, kuma insha Allahu daidai ne. In ka ji wani malami yana fatawa da hadisi ingantacce ta saba ma abin da a cikin Ahalari, to ka aje wannan abin da muka faɗi, ka riƙa wannan fatawar ta hadisi ingantacce. In baka ji ba, ka yi amfani da wannan, wannan daidai ne. Wannan shi ma yana da hadisai, yana da hadisai ingantattu. Abu ne wanda yana ɗauka ai saɓani. Daga shi mai Ahalari ya ce wala yahillu lil junubi dukhulul masjidi, baya halatta ga mai janaba ya shiga masallaci. Sannan in malamai suka yi saɓani irin wannan, wasu suka ce baya halatta a yi kaza, wasu suka ce yana halatta a yi, ya fi ka kiyaye imanin kada ka yi. Yanzu shi mai Ahalari a mazhaban Malikiya ba mai janaba bai shiga masallaci, amma akwai masu ganin babu dalili, amma babu mai ganin cewa in wanda bai shiga masallaci ba in yana da janaba zai samu zunubi. Yanzu in ka shiga masallaci kana da janaba, ka yi sadu da matarka, ka yi mafalki, mani ya fito ma, sai ka tashi ka shiga masallaci, mai Ahalari yana ganin zaka samu zunubi, malaman Malikiya suna ganin zaka samu zunubi. Akwai malaman da ke ganin a babu matsala, kana iya shiga baka samun zunubi. To amma in ka ki shiga, babu malamin da ke ganin laihinka. Kaga wannan ya ce ma ahwad, da an ce maka babu kyawu a wata mazhaba, in ka shiga yanzu kana saɓani. Yanzu in ka shiga masallaci kana janaba, duk duniya duk dalilin da aka babu mai karkare akwai saɓani a kanka. Wasu malamai suna ganin ka samu zunubi, wasu malamai suna ganin baka samu zunubi ba. To amma in ka ki shiga, duk duniya babu malamin da ke ganin kayi laifi. A ce mai janaba ga ya ki shiga masallaci, sai a ce ai haramun ne. Mai janaba dole in kana da janaba ka tashi ka shiga masallaci kafin ka yi wankan janaba, babu mai cewa haka nan. Saboda haka wannan abin daidai ne, sai dai a samu wani kila ya zo da hujja ta duk abin da zai kafa, yana ganin yana da wani dalili da ya fi wannan zama daidai. Kawai ba gani yake wannan kuskure ba ne, a'a, shi na ganin yana da wani dalili da ya fi wannan zama daidai. To in ka gamsu da dalilin, matsalolin fiqh ba matsala, kana iya biya. Amma dai kafin sannan ga abin da mai Ahlar ya ce, kuma shi daidai ne, kuma yana da dalilai da hujjoji. La yahillu lil junubi dukhulul masjidi, baya halatta ga mai janaba ya shiga masallaci. Wala qira'atul qur'ani, baya halatta ga mai janaba ya karanta alqur'ani.
Illa al-ayata, sai aya ɗaya, wa nahwiha, ko abin da ya kama da aya ɗaya, litta'awudhi, domin neman tsari. Haka mutum yana buƙatar karanta Ayatul Kursi, ya zo kwanta yana da janaba, yana buƙatar karanta Ayatul Kursi don neman tsari, yana halatta ya karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ko kuma wani abu da ya kama da aya, kamar sura karama kenan, kamar yana buƙatar karanta kila qul huwallahu ahad ko qul a'udhu bil falaq, ko addu'a wacce inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wa'annan abubuwan masu tsarki ne. Karanta addu'a kana da tsarki, kana da alwala, yafi abinda mutane da yawa ke sake kenan. Kai ba karanta alwala, ko hadisi zaka karanta. Mi Imamu Suyuti ke cewa cikin Alfiya? Walil hadisil ghusl wat tatayyub. In za a karanta hadisi sai an yi wanka, an sa turare. Su magabata, zai yi Imamu Shaukani ko wani, ko Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ko Ibn Hazm Az-Zahiri su ce ba dole ba ne karanta Qur'ani, ba dole ba ne sai an karanta Qur'ani, sai ana da tsarki ake karanta Qur'ani. Amma su ba su karanta sai suna da tsarki, saboda sun san yafi. Yanzu Allah kalla ka karanta Qur'ani, wani zai ce maka ha shi da hujja, karanta Qur'ani Annabi babu abin da ke kange shi daga ambaton Allah, ko yana janaba yana ambaton Allah, don haka ana karanta Qur'ani ko akwai janaba. In wanda ya ce ka sai ka tambaye to Allah wani yafi, da karanta Qur'ani da tsarki da karanta Qur'ani da janaba, wani yafi? Duk kowa ya fi yadda cewa karanta Qur'ani da tsarki yafi. Don haka biye wa'annan abubuwan daidai ne. Sannan in ka samu wani dalili da yake saɓana ka, ba roshewa ake ba. Wa'annan abubuwan su tafi akan ladabi da tarbiyya. Don haka sai ka ce eh, akwai kaulin da ke nuna yana halatta, ga dalilin kaulin da yake halatta. Wannan makbul, wannan kowa yana karɓar shi kuma yana fahimta. Jumudi cewa sai mazhabar wani ko fahimtar wani ba dole ba ne. To amma kuma abubuwa ya kamata a sa ladabi, a sa fahimta. Don haka yanzu mai Ahlar ya ce mana baya halatta mai janaba ya shiga masallaci, baya halatta mai janaba ya karatun Qur'ani. Inda duk malaman duniya, in ka yi shiga masallaci kana da tsarki, in ka yi karatun Qur'ani kana da tsarki, kafi lada, kafi lada, kafi zama daidai, kafi fita saɓani, babu saɓanin kowa. In kuma ka yi da su, to akwai saɓani, ko da kana ganin ƙauli kaza shi yafi inganci, wannan kuma ijtihadi ne naka ya kai ga ganin ƙauli kaza shi yafi inganci. Tayyib, mala ya ce wala yajuzu liman la yaqdiru ala al-ma'il baridi, baya halatta ga wanda baya iya amfani da ruwan sanyi, an ya tiya zaujatahu, ya sadu da iyali ne, hatta yu'iddal alata, har sai yayi tanadin ruwan zafi. Don haka wanda yake da mata ta yake son ya jima'i, ya san in ya jima'i sai ya yi wanka, kuma shi ruwan sanyi gare bai iya samu jiki ne ruwan sanyi, to wannan jima'in haramun ne, sai ya tanadi ruwan zafi. Sai ya ce to bai in kunna ruwan zafi, yanzu akwai ruwan zafi, ko kuma na san zan iya kunna ruwan zafi bayan an gama, na san zan iya kunna ruwan zafi. Akwai inda ba a ɗauke wuta, don haka da ya sa hita. Akwai inda ya san kawai a heated toilet ne tana da ruwan zafi, ko kuma ko ma ba haka ba, zai iya kunna gas, zai iya kunna risho, zai iya kunna murhu ya aza ruwa. Akwai ashana, akwai kananzir, akwai itacen da za a kunna, akwai risho, akwai gas cooker, akwai su a hita, to babu matsala, wannan yana iya yi. Amma dai ya san babu ruwan zafi, ya san zai tashi sallar asuba ba zai samu sallar asuba ba kenan cikin jam'i, bai samu cikin lokaci ba, da gangan yayi, to baya halatta. Sai malam ya ce illa an yahtalima, sai in mafalki yayi, fala shay alaihi, babu komai gare shi. Saboda me? Saboda mafalki ba kai ka mallaka ta ba. Ka'idan musulunci, rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alladhina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Allah baya aza muna abin da ba mu da iko. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Don haka mafalki ba kai ka sa ka yi mafalki ba, baka iya mallakan mafalki, baka iya mallaka ga abin da za ka yi mafalki. Amma kaga zo ma iyalanka kai kana iya hana kanka, amma mafalki baka iya hana kanka. Don haka baka iya halatta ka zo ma iyalanka muddin baka tanadin ruwan zafi ba, in ka san baka yi amfani da ruwan sanyi. Amma in mafalki kai kawai, ko da kawai gari sallar asuba mafalki kai, ba laifinka ba ne, baka da ruwan zafi, baka san zaka mafalki ba. Sai malam mai Ahlar ya ce babu komai gare ka. To mun gama abin da ya shafi wanka. A wannan babin mun faɗi yadda ake wanka, mun faɗi farillai ne, mun faɗi sunnoni ne, mun faɗi mustahabbai ne. Yanzu ga abubuwan da baya halatta ga wanda bai yi wankan janaba ba yayi. Mai janaba shiga masallaci, karatun Qur'ani sai aya ɗaya don neman tsari ko abin da ya kama da ita. Sannan baya halatta gare shi ya shiga, baya halatta gare shi mutum ya zo mata ta muddin bai tanadi ruwan zafi ba, sai in mafalki ya, babu komi gare shi. Can baya akwai wasu abubuwa da ya faɗi wanda bai faɗe su nan ba, saboda yana magana alwala ne. Wanda bai da alwala yana iya waɗannan abubuwan da aka faɗi. Misali ya ce baya halatta mutum ya taɓi Ƙur'ani. Wanda aka ce baya halatta taɓi Ƙur'ani bai da alwala, mai janaba min babi aula. Akwai wani abu da malamai ke ce babi aula.
For surety ake ce mai, for surety argument ake ce mai. Shine cewa in an ce maka, an ce duk wanda baya da ₦1000 kada ya shigo nan, to wanda bai da ₦100 sai a ce min babu aula, an hana mai 900 shigowa, bale mai naira, wanda bai mai naira 90. So shi ake ce ma babul aula ake ce mai. Wannan abu ne wanda na philosophy ne, babu aula for surety argument, cewa an hana wani kaza, in an ce babu shugaban ƙasan da ya isa ya shiga wannan wurin, to in gwamna ya zo sai a ce kai gwamna, ana magana shugaban ƙasa ba ya shigo, a ina kai? An ce babu local government chairman inda za a bari ya shigo, sai kansila ya zo a ciki, kuma kansila ku asuwa shine kai babu aula, kai ka yafi a hana kamar akan wancan. Don haka sai mai Ahalari can wajen alwala sai ce baya halatta a taɓi allon Qur'ani, baya halatta a taɓi Qur'ani sai da alwala. Nan wajen mai janaba bai kawo ma ba. A to wanda bai da alwala ɗai, bai da janaba, aka hana shi taɓa, bale kai? Ya kamata kai amfani ka gane kai ma mai janaba, tunda duk mai janaba bai da alwala. Na kai ma baka taɓa Qur'ani, baka taɓa allon Qur'ani, baka ɗawafi da sauransu. Sai ce faslun fit tayammum, fasali da zai muna bayani game da taimama. Yanzu taimama sai ka saurara ka jiya ya ake taimama. Sai malam ya ce wa yatayammamul musafiru fi ghairi ma'asiya, mai matafiyi da ba tafiyar sabon Allah ba yana yin kasaru, yana yin taimama. Taimama ko kasaru haka ne. Taimama shine in baka samu ruwa ba, an yi maka rangwame ka yi taimama, tsarki na ƙasa. To amma wa ka yi matafiyi, saboda a da tafiya babu ruwa yana da wahala ɗauke ruwa. Yanzu kana tafiya cikin mota, za a tsaya, akwai borehole ga hanya, akwai rijiya ga hanya, akwai randa a hanya. Duk da babu wa'annan, yana cikin ni'imomin Allah. Yanzu mutane suna cikin yalwa da ni'ima, kullum butulce ma Allah suka yi, kullum cewa suka yi wahala. Yanzu in ta kama ka cikin Abuja, baka taba ganin mai tafiya Abuja ƙasa ba. A da ku daga wuce Abuja ma, daga Sham zuwa Misira ƙasa ake tafiya, daga ina zuwa ƙasa. Amma yanzu Allah ƙalla za ka samu irin tirellan nan buɗaɗɗa ka shiga. Kuma in ka shiga ana tsayawa wani waje ku ci abinci, ku sha ruwa gwargwadon ruwan da kaka iya sha. A buɗe honho ka sha ruwa. Honho, Annabi sallallahu da ya yi aure, da aka zo za a yi walima, ruwan sama aka sha da suka kwanta ƙasa. Ruwan honho ai manyan ruwa ne, ai manyan ruwa ne. To wani ma zai sha fiye wata ma, ba ruwan honho ba, ruwan sachet, wani ma ruwan kwalba yake sha. Wata an ci gaba, akwai yalwa, akwai ni'ima. Kullum haka ne ka faɗi. Ni ban taɓa yadda a ce ana cikin wahala ba. Duk mai sauraron karatun nan wallahi mawadaci ne. Duk wanda ya kasance yana da waya da yake saurare. Sahabbai waya, a tambayi Annabi yana halatta a yi sallah da tufafi ɗaya? Abin da ke tufafi ɗaya kamar wando fa ɗai, ba da riga. Sai Annabi ya ce wake da tufafi biyu cikin ku? Ai ba dukkanin kuke da tufafi guda biyu ba. Yau ka gada min wanne ne bai da tufafi guda biyu? Kowa yana da riga da wando. Tashe kafi sahabbai zama wadace. Da kawai abin da yasa kake ganin ko da shi kana cikin wahala, domin kana son duniya ne, duniya kake so da yawa, ka manta da lahira. Su kuma lahira suke tunani. Don haka cikin su Annabi ke cikin kowa da tufafi biyu. An ce ba a sallah tufafi ɗaya, an ce ba a sallah da wando, to da riga da wando? An ce ba a sallah da riga ɗaya sai da wando, to cikin ku ba mai riga da masu riga da wando ƙidayayyu ne. Wasu kuma mafi yawa zane ɗaya gare su, zane guda su ne suke lagawa su saka. So amma saboda akwai yalwa, wani ruwan famfo yake sha. Su sahabbai ba su samu irin shan ruwan famfo ba, rijiya ɗaya ne, bi'ir buda'a, a jefa ƙazanta ciki, a jefa ƙyallen haila ciki, kuma ita ake ɗebowa, ita aka sha, aka dafa abinci da sauransu. Amma yau wani na iya shan ruwan rijiya wanda yake wankakke, ruwan rijiya lafiya lau, rijiya da yake shan ruwa ba a jefa kayan haila ciki, tsabtatatta ce. Ka ji ɗan gata, amma shi ke kuka ka samu ruwan rijiya. Wani ma ya wuce rijiya, ruwan borehole, wani ma ruwan famfo yake sha, kai wani ruwan sachet yake sha, wani ruwan gora yake sha. Duk Allah zai tambaye mu. Manya-manyan ni'imomi ne wa'inda su na gaba ba su samu ba, sahabban manzon Allah ba su samu ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu ba, kuma sun fi mu daraja, sun fi mu ɗaukaka. Don haka sai malam ya ce matafi yana yin taimama. Saboda me ya ce matafi? Saboda da in zaka tafiya daga nan zuwa Kano, daga nan sai dai ka ɗauki ruwanka. Yanzu kai ɗan gata kake, kana samun famfo a hanya, kana samun rijiya a hanya, kana samun borehole a hanya, kana samun sachet water, ana biyo ka har cikin mota, in motan kasuwa kake, in motan kake, ana cewa a sai pure water, ana mai sanyi ma zaka samu, ana sayan ruwan gora. Za ka yanzu baka buƙatar wannan. Amma shi matafiyi yana buƙatar a can da sai ya ɗauki ruwa. To saboda ɗaukar ruwa, ruwa nauyi ke da su, ko a je ka ɗauki galan ɗaya zaka je Kano, an baka wahala. In daga Sokoto zaka je Kano ka ɗauki galan ɗaya, kafin ka kai Gusau ka shanye shi. Kana buƙatar sai in 50 liters zaka ɗauka, 50 liters ita zaka ɗauka, kaga akwai wahala da yawa. Don haka ala kulli halin muna cikin ni'ima mai yawa. Tun sadda Allah ya yi duniya ba a taɓa zama cikin ni'ima ba kamar wannan lokacin.
Akwai kuɗi hannun mutane, akwai jin daɗi, akwai yalwa. Kaga wani mutum yana da tufafi kala biyu, set biyu, wani yana da set uku, wani yana da waya salula, yana waya, amma ce wallahi cikin wahala ake. Maƙaryacin banza, wallahi ƙarya kake. Wallahi ana cikin ni'ima, kuma sai Allah ya tambaye mu. Wallahi tallahi sai Allah ya tambaye mu. Waya kana buga ma wani yana Kano, kana buga ma wani yana Maiduguri, amma wai cikin wahala ake. Saboda kame? Saboda kai ka zo zaman duniya ne. Tufafi kala uku fake ga wani, yana da shadda blue, yana da fara, yana da green, duk shi kaɗai ya aje. Wani ma yana da kala biyar, wani yana da kala 10, amma yana cewa wai ana cikin wahala. Takalmi wannan nasawa, cikin sahabbai ba kowa ke da takalmi ba, ƙasa suke tafiya, babu takalmi wasu. Amma wannan takalmi kala biyu, yana da slippers, kuma yana da wani kala ɗaya ya kai ₦800, ya kai ₦1000, amma kuka yake yi. In ka tambaye ibada ta ƙiyamun laili nawa ya kai, saboda shi ba lahira yake tanadi ba, duniya dai ta yi wahala, yana ganin ba a samu da yawa ba. To mai tafiya, tafiyar da ba ta sabon Allah ba, yana yin taimama. Tafiyar sabon Allah fa baya yi, ko ƙasar ma, in za mu zo ƙasar shi ma haka ne. Misali yanzu, tafiyar da ba ta sabon Allah ba, tafiyar neman ilimi, tafiyar bauta ma Allah, mutum ne tashi zuwa Makka haikin hajji, kaga zai yi ƙasar. Saboda me? Saboda tafiyar bauta ma Allah ne. Mutum ya tashi zuwa makaranta, ya je makarantar addini daga Sokoto zuwa Kano zuwa Maiduguri, zai yi ƙasar, yana hanyar zuwa, zai je wajen wa'azi, zai yi ƙasar. Kai, mutum ne zai je wajen neman abinci, kasuwanci, fatauci, daga Sokoto zai je Kano ya ɗauko kaya, zai je bauta ma Allah ne. Kaga sai aka yi mai sauƙi. Dama ƙasar da taimama duk raka'a huɗu, musulunci sauƙi gare ka, raka'a biyu. A'a, zai je noma ne, shi ma aikin bauta Allah ne, abinci zai nema. Kai, zai je makarantar boko ne, shi ma abinci ya je nema. To amma mai sabon Allah fa, eh, ƙasar. Mutum ya je wajen kidnapping, ko da ya je ashe tafiyar da ya ta kidnapping ta fi ta kai ta ƙasar, ce ƙasar ce a musulunci sauƙi gare musulunci, to saka ya kaji a ka je wajen kidnapping ba za ka yi ƙasar ba, ba za ka yi taimama ba in baka samu ruwa ba. Wato ana so a dayyaka maka ne, a wahal da kai, tunda sabon Allah ka tafi wajen sata ka je, wata kuka yi appointment da ita, zaka je inda take, kaga wajen harkar banza, sai a ce a musulunci to sun kai ka ji kai ƙasarunka musulunci. Akwai masu wannan ra'ayin, amma dai mazhabobi guda huɗu duka suna akan cewa sai tafiya ta bauta Allah, sai tafiya ta wadda ba ta sabon Allah ba, ko ta duniya ce, zaka je sada zumunta, zaka je ganin abokinka, zaka je maganin gari kawai, yana halatta. Qul siru fil ardi, yana halatta kai ƙasar, yana halatta kai taimama. Amma sabon Allah, zaka je kidnapping, ba cewa ai musulunci ya ga tausan ka kidnapper, kai ma ka zo kai kasaru, kai ma ka zo kai taimama, a ba a yi. Zaka je sata, ka ce ka yanka aljihu daga Kano zan je Lagos, an fi samun kayan sata. Ko zaka je ɗauko kayan maye Enugu, zaka je ɗauko kayan Abia, zaka je ɗauko kayan maye, kayan shaye-shaye, sai a ce ai musulunci tausan ka ka gani, kai ƙasar ko kai taimama. A'a. Mai ahalar ya ce wa yatayammamul musafiru fi ghairi ma'siyatin, matafi yana taimama in dai ba tafiyar sabon Allah ba ne. Wal maridu, haka mara lafiya yana yi li faridatin, ga sallar farilla, aw nafilatin, ko sallar nafila. Wa yatayammamu al-hadiru sahih, mazauni gida yanzu ba sabanin mai tafiya, as-sahih mai lafiya sabanin mara lafiya, shi ma yana yin taimama lil fara'id, ga sallolin farilla, idza khafa khuruj waqtiha, idan ya ji tsoron fitar lokaci. Wannan yana cikin tambayoyin da ake ta yawan yi. Mutum ne ya waye gari da asuba bai samu ruwan da zai alwala ba, ga masallaci ana sallah har za a yi ruku'i, zai taimama? A'a, ba hitar lokaci ba ne, kubcewar jam'i. Kubcewar jam'i bai halatta yin taimama. Ko da ka waye gari ka diba ruwa babu ruwa, kana ta neman ruwa, ga masallaci za a gama sallah, eh, sai dai a gama, ba za ka yi taimama ba. Ka ɗauki bokiti, ka ɗauki jarka, ka je nema a rijiya, ka je nema a borehole, ka jira a buɗe gidan wane a samu ruwa ka yi. Amma in lokacin sallah zai fita za ka yi, kana nan kana ta neman ruwa, sai ga rana za ta fito, sai ka yi sauri ka yi taimama. In kana zamne gida lafiyar kalau. Mara lafiya shi yana yi, saboda mara lafiya bai iya samu jiki ne ruwa, wani yana jin sanyi, wani rashin lafiya ce an ce kai ya samu jiki ne ruwa. To amma yanzu muna magana wanda ke lafiya kalau yake, mazauni gida ne, ba tafiya yake ba. To duk yadda ya ga za a jam'i zai kubce mai, sallar la'asar ce yake so ya samu, an nemi ruwa ba an ci, malima ya ce Allahu akbar, sami Allahu liman, sai dai ka bari su gama jam'in nan, sai dai kai kai kadai, amma ba za ka yi taimama ba. Amma kaga rana za ta faɗi, sai ka yi taimama, sai ka yi la'asar, saboda tun yanzu nake mai ruwa har rana za ta faɗi, lokacin sallah zai fita. Lafiya ta lau, ina iya taɓa ruwa, kuma zaman gida nake, amma ban samu ruwan ba. Zaka ban in sauƙi in yi taimama sai in yi sallah. Wa ya ce wala ya taimamul hadiru sahihi, mazauni gida Mai lafiya baya taimama li nafilatin don sallar nafila. Kana zaman ka gida lafiya lau kake, ka ce kai ban yi nafila, ban samu ruwa, ban yi la, kana lafiya kalau, kana mazaunin gida, tafi bayan gida ka ɗebi ruwa, tafi gidan wani inda ake ɗiban ruwa. Wala jumu'atin, haka baya yi ga sallar juma'a. Inda Malikiya yana neman ka lafiya lau, sallar juma'a ka san lokacin ta zai yi, ka san kamata ya kai tanadda. Wala janazatin, haka baya yi ga sallar jana'iza, illa idza ta'ayyanat alaihi aljanazatu, sai in janaza ta ayyanu gare shi. Me janaza ta ayyanu gare shi? An zo za a sallar jana'iza, mamacin ya rubuta wasiya, wani yayi min sallah. An ka nemi ruwa baka samu ba, ga jama'a sun taru ana jiran a da sallar jana'iza, yanzu ta wajaba gare ka, ta ayyana gare ka, wasiya ya ce kai zaka yin sallah, don haka sai kai taimama ka yi. A'a, baka da kai ɗai ka san yadda ake sallar jana'iza. Mutane ga sun taru, babu wanda ya iya shiga ya yi limanci na sallar jana'iza. Irin wannan sai mutane ba mai iya shiga, ba mai iya shiga. Akwai wanda ko sallar azhar ba ya iya limanci, akwai su da yawa, akwai su da yawa. Na bi wani sallah sai a hankali, dan koyo ni ce, ya ce "I'll give it a try." Yace a Turai ne yake cewa a sallah azhar limanci, limanci. Da muka ce ba da sallah, na gani da dogon gemu, sai na ce shiga ya ba da sallah. Da ya shiga ba da sallah, yana yana kamar ya ce zai gwada, zai gwada ya gani. Bai taɓa ba da sallah ba sai ran nan. Akwai wanda bai taɓa sallar jana'iza ba don rayuwa ta, bai taɓa sallar jana'iza ba, sai yadda ake yi ba. Ana iya samun unguwa ɗaya gaba ɗaya babu wanda ya sallar jana'iza. Mu Hausawa mun tashi cikin addini, yan gata muke, ko Laraba ba su fi mu tashi cikin addini ba. Amma musulmai ba Hausawa ba ɗaya ne. Akwai wasu ƙabila ba sun komai na addini ba, suna nan, suna nan, wasu a Afirka suke, wasu a Turai suke, wasu a Asia suke, wasu ba su mutane suka yi sa addini. Bancin Larabawa an kiɗi ba sai Hausawa, musamman Hausawa, sai mutanen Asia irin su wajajen Pakistan, Afghanistan, India, Bangladesh, wayanne da kaga Afirka haka suke da wajen addini. Don shi su addinai ma su ma suna faɗa addinai, addini yana sa a kashe wani inda suke. Ka san wanda ba a ci gaba ba ana faɗa addinai, da wannan addini da wannan addini, sai a yi faɗa, a ce addini ya ce a kashe, addini ya ce a buge. So irin waɗannan sun yi sa, amma akwai waɗanda ba sun nuna sun tashi inda adda addini, sun san addini da yawa, suna da sutura ta addini. Mai addini ma akwai wani tufafi da yake sawa na daban, kamar irin nan wajenmu mai addini ya sa hula da malfa da sanda da sauransu, duk dai wajen ƙara ƙima da rumka. Akwai mutanen da su ba su samu sa'a irin haka ba. Don haka jana'iza tana iya ayyanuwa, kai ɗaya ka sani da ake sallar jana'iza. Akwai wani labari da wani malamin mu ya ba mu a Madina tu shekara ta 1999. Ya ce muna akwai wata mata a wani gari, ko ya faɗi sunan garin na mance ko bai faɗi ba, ce daga America, daga US zuwa garin tafiyar jirgi na awa 8 ne. Wani ke ba da labari ya tafi daga US ya shiga jirgi awa 8 zuwa wani gari. Sai wata mata ta gani ta ce mai, "Daga ina kake?" Ya ce daga Makka. Ta ce Makka? Ta ce garin Bin Baz? Ya ce eh. Ya ce Bin Baz duk wata yana aiko mai albashi ne. Ya yi mamaki, ya ce daga Saudi Arabia zuwa can tafiya awa 20 ya yi, daga Saudi Arabia zuwa US tafiya awa 12. Ya ce daga US zuwa garin tafiya awa 8. Ya ce amma ta ce Bin Baz yana aiko mata kuɗi, kuma ya san Bin Baz bai taɓa fita Saudiya ba tun rayuwa ta yi. Sai ta ce ni kaɗai ni iya wankan gawa garin nan, duk matan musulma da ta mutu ni kai mata wankan gawa. Don haka sai yake aiko mai albashi. Yayi mamaki ya aka yi har Bin Baz yanzu da samanta yake aika mata albashi da sauransu. Ala kulli halin, duk garin ita kawai musulma da ta iya wankan gawa. Ko yanzu ana samu ko cikin Hausawan da ke kurin addini a samu unguwa ɗaya in aka yi rasuwa unguwar mamata aka zuwa a kira da Allah wankan gawa, ana ce jira a yi waye, duk gida ɗaya biyu ba su iya wankan gawa. To sallar gawa ma tana iya zama a ce duk unguwa an taru an cika duk ba iya ba. Da ke a samu irin haka a garuruwan Hausawa. To amma addini ai ba na Hausawa ɗaya ba ne, kowa ma da kowa ne. Don haka sai mai Ahalar ya ce baya halatta a yi sallar mai mazauni gida mai lafiya ya yi taimama ya yi sallar nafila ko sallar juma'a ko sallar jana'iza sai in jana'iza ta ayyanu gare shi, ta wajaba gare shi, ta ayyanu gare shi. Muka ba da misali kamar mutum ya rubuta wasiya kai za ka yi mai sallah, kamar mutum kuma a zo baka samu ruwan alwala ba, kamar ke zan kai ɗai ka iya sallar jana'iza, kai ɗai ka iya ba da sallah, duk wanda ya shiga shirme zai yi. To wannan yana halatta kai taimama ka yi. Ko babanka ne ya rasu ba a samu ruwa ba, ga mutane sun shiga za a sallah, za a babanka sallah ba da kai ba, ai kaga ko shi za a iya cewa ta ayyana gare ka, sai kai taimama sai ka bi sai ka yi sallah. Ya ce wa fara'idu tayammum, minti nawa muka yi? Ya kama rabin awa kila ko 30 ko ɗaya. Ya ce wa fara'idu tayammum, farillan taimama, anniyatu niyya, wasa'idu tahiru, da bagire mai tsarki. Don haka na farko niyya.
Kun tuna a lokacin karatunmu na innamal a'malu binniyati arba'un ce duk babin fiqhu niyya tana shiga. Kowane babi an zo alwala, farilla ta farko niyya. Haka in kana son ma ka samu leakage, ko ya ce maka me farillan kaza, in baka sani baka ce na farko niyya, ka ci. Ko menene a musulunci an ce maka wani zo mi a farillan alwala, ka ce niyya, sai ka yi tsayi in baka san saura ba. Wani mi a farillan taimama, ka ce niyya, na farko niyya. Mi a farillan sallah, ka ce na farko niyya. Mi a farillan wankan janaba, na farko niyya. Mi a farillan hajji, na farko niyya. Mi a farillan azumi, na farko niyya. Kowane babin fiqh inda ibada ne, farilla ta farko shine niyya. Wata niyya shine ya kasan da gangan kasan taimama ce za ka yi. Da wani ya zo kawai watsa ma ƙasa ga fuska da hannu ya wucewa ta baka sai baka yi taimama ba, saboda baka da niyyar taimama. Eh, da faɗa aka yi da kai aka turmuza ka ga ƙasa, aka turmuza fuskarka da hannuwanka, ko da aka taso hannuwanka da fuskarka duk sun yi burin burin, baka cewa ga ba ruwa, dama na yi taimama. A'a, baka yi taimama ba, sai ka yi niyya. Lokacin da ƙasar ta samu fuska ba shi ba ne, hannuwan ta samu ƙasa ta samu hannu ba shi ba ne, sai ka yi niyya, sai ka yi niyya. Ɗayyib. Ɗayyib, niyya. Wasa'idu tahir, da bagire mai tsarki, wato wanda zakai ya kasance mai tsarki ne. Wa mashul wajhi, da shafa huska. Wa mashul yadaini ilal kuwaini, da shafa hannu zuwa ku'i, zuwa wuyan hannu. Wa darbatul ardil ula, da bugun ƙasa na farko. Wal faru, da gaggautawa kamar alwala. Abin da a gaggautawa, kakka buga ƙasa ka shafa fuskarka sai ka tsaya ka ansa waya kuka yi ta chatting kafin sai an jima ka ca shin sauran hannuwa ko sannan ka shafa hannu. A'a, ana son ya kasance ka jeranta, ka yi sauri. Wa dukhulul waqti, da shigar lokaci, wanda zai taimama sai lokaci ya shiga. Wattisaluhu bis sala, da saduwar taimamar da sallah. Dole kana gama taimamar ka tashi sallah. Inda malikiya haka ne, wato inda malikiya taimama mubih ce ba rafi ba ce. Mai mubih tana halatta maka yi ibada na ɗan lokaci ne, ba tana ɗauke hadasin ba ne. Don haka inda malikiya dole in za ka yin taimama sai lokacin sallah ya shiga. Don haka baka sallah taimama da ƙarfe 10, kuma kana zaman gida ma me zai sa ka yi, inda ma kowa me zai sa ka yi taimama ƙarfe 10? Ai babu ruwa. To ka san ko za ka samu ruwa kafin 12:30 lokacin sallah yayi ko ƙarfe 1? Don haka in dai za ka sallah azahar to sai lokacin ta ya shiga, sannan sai ka buga ƙasa, sannan sai ka yi taimama. Don haka za mu dawo mu sake fassara. Sai ce wasa'idu, abinda ake nufi da bagire inda ake taimama, huwa turabu, shine turbaya, ƙasa, yashi. Don haka in za a taimama, ina ake taimama? Inda ƙasa, yashi ne, za ka ɗebo ƙasa ka buga ga ƙasa, na ɗaya kenan. Wa tubu, ko ɓungu, tubali. Watan ɓungu, kowa ya san ɓungu. Wata an zuba motar yashi sai kaga wani abu na zuwa kamar duci, wani ɓungu. Wata in aka fashe ginin laka ko aka waye sai ga ɓungu, kowa ya san ɓungu ko tubali, bricks, za gan shi kamar dutse amma na ƙasa ne. To shi ma ana taimama da shi. Wal hajar, ko dutse, wannan dutse kowa ya san dutse, dutse na dutse. Ayi. Wa thalju, ko ƙanƙara. Ƙanƙara ma ana taimama da ita, saboda me? Akwai garuruwan da ƙanƙara, wani magana ƙanƙara, shi wani ƙanƙara abin da ya sani kawai abin da ake sa cikin fridge ruwa su yi ƙanƙara. Ko wani gari da ko ina ƙanƙara ne, in ma kace yayi a ƙasa ina zai samu ƙasa? Snow, in an yi snow, in an yi snow a ƙasashen Turai, sai snow yayi sati ɗaya ƙanƙara bata narke ba. In ka hidda ƙanƙara cikin fridge yanzu, kai da ƙanƙara kawai abin da ka sai a sa ruwa cikin fridge a fisuwa, kafin awa ɗaya ƙanƙara ta narke, saboda yanayin zafin garinmu, saboda yanayin zafin garinmu, ƙanƙara in ka fidda ta cikin fridge awa ɗaya yanzu tana narkewa. Amma a ƙasashen Turai sai a yi ruwan ƙanƙara su yi sati guda ba su narke ba. Sati guda kana ganin ƙanƙarar da aka yi ga hanya ta laƙe ga hanya, saboda yanayin, saboda sanyi ne, shi ma kamar firjin yake. Wata ka ce lalle lalle mu ma cikin firjin muke yanzu, ƙanƙarar gaba ta bushe ba sati guda ga ta nan ta kasa narkewa. Ƙanƙara ga filin Allah kana takawa kana tafiya a kai, amma ta ƙi narkewa sati ɗaya. To kai ka san kai kanka cikin firij kake, watan sanyin garin yayi daidai da kamar a sa ƙanƙara cikin firjin yadda ba ta narkewa. Haka ana taimama a irin wannan wuri saboda ƙasa ake samu. Akwai, ba duk duniya ake samun ƙasa ba, akwai inda su babu ƙasar. Don shi an jima zai gaya mana wasu abu ma da ba ƙanƙara ba. Ya ce wal khabkhabu, da caɓo, shi ma caɓo, wani waje caɓo ɗaya ne, Ba kowa fa yake da duniya fa, ba waje ɗaya ba ne. Kakka yi tsammanin kai tsohuwar kasuwa akwai ƙasa waye, akwai bungu, akwai inda babu wa'annan abubuwan gaba ɗaya. Akwai inda an baka kwangila a ce ka je ka ɗebo ƙasa, an baka wahala, gaba ɗaya babu ƙasa, irin waga ƙasa dai turɓaya. Ɗaya wa nahwi zalika, da abin da ya kama da haka. Don haka ya gaya muna turɓaya, ya gaya muna ɓungu, ya gaya muna dutse, ya gaya muna ƙanƙara, ya gaya muna caɓo da abin da ya kama da haka. Ya ce wala ya juzu bil jissi al matbukh, baya halatta da siminti wanda aka dafa. Kaga siminti shi ma asali ne ƙasa ne, lime ne, an dafa shi, an haɗa shi da wasu abubuwa, da wasu caɓo, da wasu waye, amma ba a taimama da shi. A ce ai siminti ne, ba a taimama da shi. Wal hasiri, ko tabarma, saboda tabarma ƙanƙara sashin ƙasa ne, kamar yamma tana saukowa sati ɗaya babu da za ka yi ka ɓamɓare ta. Ai yi snow sati ɗaya ba a yi ka ɓamɓare shi. Masu gani a TV cikin ku da yawa suna gani. A ba tabarma duk inda ka ganta shimfiɗa ta aka yi, don haka ba a yi, sai a cire ta a yi abin da a ƙasanta. In aka cire tabarma, in ƙanƙara ce ƙasa a yi ƙanƙara, in ɓungu ne a yi, in dutse ne a yi, in ƙasa ce, in turɓaya ce a yi, amma dai tabarma shimfiɗa ta aka yi, don haka ba a yin taimama akan tabarma. Sai ya ce wal khashabi, ko katako, itace, katako ba ya halatta ka yi akan katako, saboda shi katako ba laƙe, shi katako jaye shi aka yi, duk inda ka ga aza shi, aza shi aka yi. Wal hashishi, ko haki, ba ya halatta inda haki yake, duk inda ka ga haki akwai inda babu haki, sai Allah inda babu haki, in ma caɓo ne ƙasan hakin, an ci ana yi da caɓo, sai ka kai hannunka ga caɓo. Wa nahwihi, da abin da ya kama da shi. Wa rukhisa lil maridi, an yi rangwame ga marar lafiya, fi ha'itil hajari, ga gina ko bango na dutse, bango ne na dutse, sai ya buga hannu ne nan sai ya taimama. Wa tubi, ko bungu, in lam yajid munawilan gairahu, in bai samu mai kawo mai ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In baka samu mai kawo ma ba, sai kai amfani da wa'annan, sai kai amfani da gina, amma ga marar lafiya. Ai mu tsaya nan mu kuma fassara, sai mu tashi wa sunanuhu, sunnonin taimama. Ɗaya. Mala ya ce faslun, wannan fasali zai muna bayani la yahillu lil junubi dukhulul masjidi, baya halatta ga mai janaba ya shiga masallaci, wala qira'atul qur'ani, baya halatta ga mai janaba ya karatun qur'ani, illa al ayata wa nahwiha, sai dai aya ɗaya ko abin da ya kama da ita, litta'awudhi, domin neman tsari, wa nahwihi, da wani abu da ya kama da neman tsari. Wala yajuzu liman la yaqdiru ala al-ma'il baridi, baya halatta ga wanda baya da iko ga ruwa mai sanyi, an ya'tiya zawjatahu, ya sadu da iyali ne, hatta yu'idda al-alata, sai yayi tanadin ruwan zafi, sai yayi tanadin abin hashi, sai yayi tanadin abin da zai wanka da shi na ruwan zafi, illa an yahtalima, sai in mafalki yayi, fala shay alaihi, babu komai gare shi. Mun gama da wannan. Don haka mai janaba baya halatta ya shiga masallaci, baya halatta ya karatun Qur'ani, sai dai aya don neman tsari. Mun faɗi cewa mai alwala abin da baya yi da aka ambato can kamar ɗawafin ɗakin Allah, shi ma mai janaba ya shiga baya yi, kamar taɓa Qur'ani, shi ma mai janaba ya shiga baya yi, kamar taɓa allon Qur'ani, shi ma mai janaba ya shiga baya yi. Wannan shi aka ce ma fortiori argument, babu aula kenan, wanda yake ilmin usul fiqh babu aula waye duk ɗauko shi ne daga duk falsafa ne, duk irin wannan ne, duk akwai shi. Abinda mutane kamata su fahimta, abubuwan da akwai a ilmin usul fiqh duk akwai su a addinai ma, akwai su a fahimtoci da yawa, duk philosophy ne, duk falsafa ne, ilmul kalam ne. Wani bai buƙata addini, ƙa'idodi ne aka kafa da hankali wanda yake akwai su. Addinin mu ya daidai da hankali ne, don shi aka samu waɗannan ƙa'idodi irin na usul fiqh da sauransu. Amma ƙa'idodi ne wanda kowa ma yana da su, irin babi aula, for surety, kowa ma yana amfani da irin waɗannan abubuwan ɗaya. Sai ce faslun fi tayammum, fasali da zai mana bayani game da taimama. Wa tayammamul musafiru, matafiyi yana yin taimama fi gairi ma'siyatin, tafiyan da ba ta sabon Allah ba. Wal maridu, haka mara lafiya, li faridatin, ga sallar farilla, aw nafilatin, ko sallar nafila. Wa yatayammamul hadiru sahihu, al hadiru mazauni gida sabanin matafiyi, as-sahihu mai lafiya sabanin mara lafiya, wanda yake da waɗannan sharuɗa biyu, shi ma yana taimama lil fara'id, ga sallar farilla kawai, idza khafa khuruja waqtiha, in ya ji tsoron fitan lokaci. Muka ce akwai bambanci tsakanin kubcewar jam'i da fitan lokaci. Baya halatta Ka shiga sallah ka yi taimama, kana lafiyar kalau, kana iya taɓa ruwa, kana mazauni gida, ba matafiyi kake ba. Matafiyi ko kana da ruwa yana halatta ka yi taimama. Yana halatta ka yi taimama ko kana da ruwa in matafiyi kake. Saboda me? Saboda matafiyi gyandama ta yi alwala da ita ya mutu a hanya, to ba irin matafiyin yanzu ba ne. Yanzu matafiyi a da mun ce in zai tafiya daga nan zuwa Kano dole ya riƙa ruwa ne da zai tafiya. Ya iya ɗaukar galan biyu ɗaya. Ka tuna fa zai tafiya yana da wasu kayan tafiya, yana da kayan abinci, yana da dabino, yana da waye da yake tafiya da shi. To in ya ɗauka ya tafi, in ya ɗauki ruwa ne ya alwala mutuwa zai yi. Don haka ga ruwa a jiya ya taimama, don shi ya ce banda mazauni gida. Wani malamin mu ya ba mu labari, ya ce a da a Madina, kasan alhazai masu tafiya aikin hajji a ƙasa da ruwa suke tafiya fa. Kakka yi tsammanin aikin mai sauƙi ne, ba mai sauƙi ba ne. Ya ce wani mutum ya zo da dabino, wani mutumin Morocco, ya ce malamin mai ba mu labari a Madina ya ba mu wani labari, ya ce a cikin aji, ya ce mutumin Morocco ya zo aikin hajji, da ya je aikin hajji sai ya zo da dabino, sai ya aji dabino. Ko da ya je kewa ya dawo an sace dabino. Kuma dabino nan da shi suke tafiya domin abinci ne. Saudiya yanzu in ka tafi Saudiya yanzu ga shinkafa, kaza, duk duniya ba inda ya kai varieties na abinci kamar Saudiya yanzu. Ko ƙasashen Turai bai kai, ko ƙasashen da sun fi Saudiya ci gaba sosai, amma in kana buƙatar abinci in ka tafi Saudi Arabia su kamar wasu wani speciality gare su na dafa abinci, abinci mai daɗi. Kowane restaurant ka shiga suna da, har dai in ka shiga akalatu sha'abiyya, abinci na local abinci. Ala kulli halin malamin mai ba mu labari ya ce wani ya shiga ya zo da dabino, ɗan Maroko ne, sai ya ajiye je ya kewaya, ko da ya zo an sace dabino. Da aka sace dabino sai ce wala ko ɗauki dabino ga zai zo ɗaukar ruwa, sai ya ajiye ruwa na gehe ya yi tsaye. Sai ga wanda ya sace dabino ga ya zo ɗaukar ruwa sai ya kama shi, ko kuma aka bincika shi ya saci dabino. To ka je irin wahala yadda ake wahala wannan fa irin bai da iyaka kila shekara 100 ko abin da bai shekara 100 da suka wuce ba. Saboda kwasaci dabinin kowa in zai je ake haji zai je da abincin garin su da ruwa, saboda ga hanya babu ruwa, babu famfo lokacin ba ci gaba bale wani ruwan kwalba ko ruwan leda ko ruwan waye. Saboda haka matafiyi ko yana da ruwa, mutum ya tashi daga nan zuwa Kano, daga Sokoto zuwa Kano da galan 2 na ruwa, yana da kila wani galan na abinci na waye, yana da wani galan na littattafai a irin da kadiba Zadul Ma'ad a hanya Ibn al-Qayyim ya rubuta. Don haka irin mutanen da yana da littattafai da yake so ya karanta, kila da Qur'ani, jikati ta yawa da ruwa ne, lokacin sallah ya taimama zai yi. Saboda me? Saboda bai halatta ya yi amfani da ruwan ya mutu ga hanya, ba abin nan. Haka zai aje ruwa, ruwan sha ne. Ruwan sha ne. Don haka in ya je toilet da dutse zai yi, ba zai yi da ruwa ba. Annabi ma ya yi haka. Hadisi na cikin Bukhari da Muslim, da aka dawo daga Tabuka aka zo ga hanya, ga gyandamar ruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga daji ya yi biya buƙata ta, yasa dutse ya yi tsarki. Ga ruwa, sannan ya zo ya sa ruwa ya yi alwala da ruwa. Yayi suna da ruwa enough wanda suna isa su yi alwala, amma ba su da ruwa wanda zai isa har ai wankin kashi, ai wankin fitsari da ruwa, ba suna ga hanya. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ga gyandamar ruwa ya aje ta gefe, sai ya yi amfani da dutse ya yi tsarki, ya yi tsarkin dutse, bai tsarkin ruwa ba, saboda ruwan ba za su isa ba. Sai zo ya yi alwala ya shafa akan huffi ya yi sallah. Hadisin Mugira ibn Shu'ba wanda yana cikin kutubu sita da sun fi sai. Don haka matafiyi yana taimama ko ga ruwa irin tafiya ta da, amma irin tafiya ta yanzu ma ya danganta daga irin comfort. Wani tafiyar ma ta fi in ka sauka daɗi. Eh, su kaga baka da irin wannan matsala. Amma ko yanzu akwai masu irin wannan tafiya, akwai yanzu makiyaya, yanzu mutanen da ke kiwon shanu, akwai wanda ke kiwon shanu su to daga Burkina Faso su biyo su duk ƙasashen nan na Afirka, suna biya inda ciyawa take suna kiwo. Kaga irin su za su iya taimama ko akwai ruwa, saboda ba dole ba ne duk inda suka biya za su samu ruwa. Don haka suna iya wannan. Akwai irin su har yanzu, akwai masu duk abin da kake ganin an wuce, kamar yanzu ana shan ruwan kwalba, ana shan ruwan sachet, akwai wanda har yanzu suna rayuwa sai a hankali, har yanzu kamar irin rayuwar da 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 ne. Allah ya sauwaƙa. Tayyib. Sai ce wai tayammumul musafiru fi ghairi ma'asiyatin, mai matafiyi yana taimama tafiyar da ba ta saɓon Allah ba. Mun faɗi kidnapper, in ya tafi wajen kidnapping baya taimama, baya ƙasaru. Wanda zai je Lagos sata baya kidnapping, baya ƙasaru. Wanda zai je wajen caca ko wajen shagiya ko ya je ya kawo ƙwaya Baya ƙasar, baya taimama akan ƙaulin jamhurul ulama. Tayyib, in ka ji wani ya ce yana yi, zai yi kafa wani dalili. Akwai masu wannan ra'ayin, kuma matsala ce ta fiqhu sa'iga lil khilaf. Wal maridu li faridatin, haka mara lafiya wanda bai iya taɓa ruwa yana iya taimama sallar farilla au nafilatin ko sallar nafila. Yace wa yatayammamul hadiru sahih, mazauni gida mai lafiya yana taimama lil fara'id ga sallar farilla idza khafa khuruj waqtiha, idan ya ji tsoron fitar lokacinta. Wala yatayammamul hadiru sahih, mazauni gida mai lafiya baya taimama li nafilatin ga sallar nafila. Kana lafiyar kalau, kana zaman gida, unguwar ku kake, don ɗaya babu ruwa ka ce bai kai nafila, kai taimama, kai sallar nafila. A'a, ka je ka nemo ruwa. Saboda me? Saboda sallar nafila lokacin ta bai fita. In baka samu yin nafila ba bayan azhar, kai bayan la'asar, kai kafin azhar, kai bayan azhar, ko kai bayan magariba. Ba a nafila bayan la'asar. Yace wala jumu'atin, haka baya sallan taimama ya sallar juma'a. Wala janazatin, baya taimama ya sallar jana'iza, illa idza ta'ayyanat alaihi aljanazatu, sai in jana'iza ta ta'ayyana, ta wajaba gare shi. Mun faɗi yadda take ta'ayyana gare shi: baban shi ya rasu, a shi dai iya sallar jana'iza wurin, a'a, mamaci yayi wasiya cewa yayi mai sallar jana'iza, wannan duk ana yi. Wa fara'idu tayammum, farillan taimama: anniyatu niyya, was-sa'idu da bagiri, at-tahiru mai tsarki, wa masul wajhi da shafa fuska, wa masul yadaini da shafa hannuwa, ilal ku'aini zuwa ga ku'i, zuwa ga wuyan hannu, wa darbatul ardil ula da bugu ƙasa na farko, wal faru da gaggautawa, wa dukhulul waqti da yin taimama bayan lokaci ya shiga, wattisaluhu bis salati da sada taimamar da sallah. Wasa'idu, abinda ake cewa bagire, wajen da ake taimama, shine huwa turabu, turbaya, ƙasa, ƙasa turbaya wadda za a ɗauko a sheƙa ta bi iska, irin kamar yashi, ƙasa. Wa ƙubu da ɓungu ko tubali, bricks. Wani abu za gani ƙasa ne amma ga ya kamar dutse, amma ƙasa ne, yana ɓungu, ana taimama da ɓungu. Wal hajaru da dutse, kowa ya san dutse. Wa thalju da ƙanƙara, mun yi bayani shi dai wani zai wanda ke maka san ƙanƙara, eh, ƙanƙara, saboda wani gari ƙanƙara ne da ƙasa gare ku nan. To ya fara snow wani gari baya narkewa, snow ko ina ya cika waje. Don haka ana iya taimama akan snow. Wal khabkhabu da caɓo, yanzu irin wanda ke kwaɓin laka, caɓo, ko wanda ke wurin da ake wanda ke cikin gonar shinkafa, kila duk caɓo ne ko ina gonar shinkafa, irin manyan gonar shinkafan nan da action shinkafa mai nisa, ya kasance irin wata Thailand ce ita ma da kanta, ya kasance kilomita 5, kilomita 5, kilomita 5, gona babba ko ina, mutum yana ciki duk caɓo ne. Lokacin sallah ya yi sai ya taɓa caɓon kawai, sai ya yi taimama. Wa nahwi zalika da abin da ya kama da wannan. Yace wala yajuzu bil jissil matbukhi, baya halatta da ƙasa da aka dafa, siminti da aka dafa baya halatta siminti mutum ya taimama da siminti. Ce ai siminti kamar ƙasa ne, tunda an ce ana yi da yashi, ana yi da ɓungu, ana yi da caɓo. A'a, wannan an ga an dafa shi, ba a yi da shi. Wal hasiri, ba a yi da tabarma, a ɗauke tabarmar, abinda ƙasa a yi, ƙasa ce, ɓungu ne, dutse ne, ko menene. Wal khashabi ko katako ko itace, duk ba a yi. Wal hashishi ko ciyawa. Wa nahwihi da wani abin da ya kama da haka. Wa rukhisa lil maridi, an yi rangwame ga mara lafiya, fi ha'itil hajari ga ginan laka, gina dutse, ya buga ta yayi taimama. Wa tubi da ɓungule na ko menene ya samu ma, ɓungulen gina ne ya ɓungulo ya faɗo kawai ya yi da shi, ɓungu kenan. In lam yajid munawilan gairahu, in bai samu wani zai ɗauko mai ba, saɓani ne, mara lafiya ne yana zaune, ba kowa ke da ɗan jinya ba, ɗan jinya ma gata ne. Don haka sai yayi amfani da wayannan yayi sallah, don dai ba a barin sallah ta wuce. Anan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Assalamu alaikum.